Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Hauwa Kulu Umar Lida. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika ku yi mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hauwa Kulu Umar Lida. Babi na 7. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Gyaɗa kai ta yi, kasancewar Jidda ana kiran sallar magariba, duk abin da take yi tana ƙoƙarin riƙo da addini. Da sauri ta shiga ɗaki ta ce masa, "Yayi mage, tafi masallaci, an kira sallah." Idanuwansa ya zaro da suka sha kwalli, ya kalli Jidda ya ce mata, "To ta sallah in na yi lokacin da na ga dama, karki amsa." Girgiza kai kawai Jidda ta yi, kana ta shige cikin ɗaki. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A ɓangaren Ashraf kuwa, tafiya yake cikin nutsuwa, sai ka kula za ka san yana motsa bakinsa. Tasbihi yake ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ɗan taƙi ƙalilan ne yayi daga masallaci zuwa gida. Da yake tsakaninsu da masallacin babu nisa. Tura gate ɗin gidan ya tarar da shi a buɗe, da sauri ya shiga cikin gidan. Ko ina mai gadin gidan ya shiga? Tarawa ya babu mai gadi a gurin. Da sauri ya koma ya rufe ƙofar gate ɗin. Kamar an ce Ashraf ya kalli gefe. Mai gadi ya gani tare da Nadiya yana binne mata wani abu. Saurin komawa ciki Ashraf ya zauna a falonsa, aiki ya shiga yi. Sai wuraren ƙarfe 12 ya tashi, lokacin ya san Nadiya ta yi bacci. Cire kayan jikinsa ya saka marasa nauyi tare da face mask ya fito. Cikin sanda Ashraf yake tafiya har ya ƙarasa gurin nan da ya ga mai gadi da Nadiya suna haƙa. Tona gurin Ashraf ya shiga yi, da alama sun yi haƙa mai zurfi. Yana cikin haƙan ne ya gano fuka-fukin kaza, da alama da ranta aka saka ta aka rufe ta. Cikin rashin tsoro Ashraf ya ciro kazan nan ya buɗe bakinta. Cin karo ya yi da laya, zurawa ya a cikin aljihunsa ya rufe gurin, ya wullar da kazar a wajen. Abin duniya ne ya isha Ashraf. Bai gane ya yi zaɓen tumin dare ba sai a 'yan kwanakin nan. Waje su nemi rayuwar shi haka ma cikin gidansa? To shi kam da me zai ji? Komawa ya ɓangarensa toilet ya shiga ya tuɓa kayansa, cikin ƙyanƙyami ya shiga wanke hannunsa. Duk kuwa da safar da ya saka. Ya daɗe yana wanka kana ya fito ɗaure da tawul. Gaskiya masu sauraro, Ash ba ƙaramin ingarman namiji ba ne. Jikinsa duk a murɗe yake tamkar ɗan dambe. Jiya an turo ƙofar bedroom ɗinsa, bai jiyo ba ya ci gaba da shafa mansa. Ƙarasowa Nadiya ta rungume shi ta baya kana ta ce masa, "My man, kai haƙuri, na san na ɓata maka rai, wallahi na kasa bacci." Dure hannunta ya daga jikinsa ya ci gaba da shiryawa. A kan mararsa ta ɗora hannunsa, ta san wannan ɓangaren ba shi da sauran zaɓi wanda ya wuce bita. Ɗan murmushi Ashraf ya a zuciyarsa kana ya ce, "Yau Nadiya zan shayar da ke ruwan mamaki kam." Kunce masa tawul ɗin Nadiya ta yi, saurin riƙo tawul ɗin Ashraf ya cikin I don't care ya ce mata, "Nadiya, me kike yi haka? Yanzu ba ni da wani interest akan wannan abin, please ki bar ni, na gaji sosai, kin ji?" Cikin sauri Nadiya ta ɗago ta kalle shi, bakinta har rawa yake yi, ta ce masa, "What? My man, me kake faɗa? To ai ni ina da shi ko?" Idanuwansa ne suka kaɗa suka ja, cikin tsawa ya ce mata, "Na ce miki ni ba ni da shi ko ana dole ne?" Zancen da kullum take faɗa masa kenan in ya kawo kansa gare ta. Nadiya kuwa cikin bariki ta kalle shi ta cire yaloluwar rigar baccin da ta saka. Kau da kansa Ashraf ya kana ya ce mata, "Please, fita zan yi sallah." Kallon agogo ta ƙarfe 1 har da rabi, cije laɓanta ta ce masa, "Okay." Zira rigarta ta fita, ko rufe ƙofar ba ta yi ba. Gama shiryawa Ashraf ya yi, zira jallabiya ya kullo ƙofar sa. Shimfiɗa dadduma ya kana ya tada kabbarar sallah. A sujjadarsa ta ƙarshe ya daɗe yana neman zaɓin Allah akan mulkin nan da Allah in ya bashi. Allah ya bashi ikon sauke nauyin da ya ɗaukar wa kansa. Sannan ya yi wa ƙasar tashi addu'a tare da iyayensa. Ɗagowa ya yi sallama, sannan ya ƙara ɗaga hannayensa ya miƙa wa Ubangiji kukansa. Bayan ya idar da sallar ya gama addu'o'insa, tashi ya kashe komai na wutar ɗakin kana ya cire jallabiyarsa. Addu'a ya yi. Kusan ƙarfe 3:30 ya kwanta ya ja blanket mai uban laushi. Ni kuwa na ce Ashraf asuba ta gari. Washe gari da sassafe kawu Hamisu ya amsa kiran AI Geza a ofis ɗinsa. Nan ya tarar da mutane da ɗan dama, sai da ya jira shi bayan ya gama sallamar mutanen ya shiga.
Gaisawa suka cikin mutunta juna, haka babban aminin Ashraf ɗin wato Shirem Abubakar suka gaggaisa da Kawu Hamisu. Ashraf ne ya ɗago ya kalli Kawu Hamisu ya ce masa, "Ka binciko wace ce ita?" Gaban Kawu Hamisu ne ya faɗi, bai san da wanne baki zai faɗa mai Jidda a matsayin ya take a gunsa ba. Kau da wannan tunanin Kawu Hamisu ya yi, ko ma menene ya ita ce ta jawo wa kanta. Gyara tsayuwarsa ya kalli Ashraf ya ce masa, "'Yar wana ce." Da sauri Shirem abokin Ashraf ya ɗago ya ce masa, "'Yar wanka." Ɗaga kai Kawu Hamisu ya alamar tabbatarwa ya ce masa, "Gwaggo ita ce silar taɓarɓarewar Jidda, ba ta son laifinta ko kaɗan. Dan girman Allah ina nema wa Jidda afuwa, yarinya ce har yanzu ko 16 bata rufa ba. Marainiya ce ba ta da uwa." Shiru Ashraf ya yana juya bairar hannunsa kana ya kalle shi ya ce masa, "Babu komai Malam Hamisu, ka fi ƙarfin hakan a gona." Sai da ya ɗan daɗe tukunna ya bar ofis ɗin, yana bari Shirem ya kalli Ashraf ya ce masa, "Man, ka ji wani abin takaici? Daga yaron da ba shi da uwa ko uba ya yi abu sai a ce maraya ne shi. Bai san ba shi da gata ba yake aikata abin da ya ga dama? Ni wallahi ban ga dalilin da zan bar ƙaramar yarinya tana shiga siyasa ba. Ko gudun ɗaukar muguwar ɗabi'a ba sa yi?" Ajiyar zuciya Ashraf ya sauke ya kalli Shirem ya ce masa, "Allah ya kyauta dai." Shirem ne murmushi ya ce masa, "Amin dai ya Nadiya." Cije labbansa na ƙasa Ashraf ya yi jingina bayansa da jikin kujera kana ya ce masa, "Babu canji, jiya dai yau." Ɗan jim Shirem ya tukunne ya ce masa, "Ga shawara, me zai hana ka ƙara aure? Hakan zai sa ta gyara halinta." Da sauri Ashraf ya ɗago kansa ya ce masa, "Aure kuma? Ni kaga yanzu bani da burin wani ƙara aure." Murmushi Shirem ya kalli Ashraf ya ce masa, "Wallahi in faɗa maka, in har kana buƙatar farin ciki dole ne ka ƙara aure, ka auri ƙaramar yarinya. Wacce kai ne za ka koya mata yadda kake son ta zama. Amma me zai hana ba za ka auri wannan woman leader ba? Kaga ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ka gasa mata aya a hannu, ko daga baya ne sai ka sake ta. Kaga shikenan kai maganin ta cikin ruwan sanyi. A kullum jifanka take da miyagun maganganu, in wani bai ɗauka ba wani zai ɗauka, amma kuma kai tunani fa." Da sauri Ashraf ya tari zancen nasa ya ce masa, "Shirem, kana da hankali kuwa? Me zan yi da wannan yarinyar bayan kuma ba mutuniyar kirki ba ce? Yarinyar da take yawo tsakanin maza babu kunya babu tarbiyya? Kana dai jin abin da ɗan uwanta ya ce a kanta fa." Dafa kafaɗarsa Shirem ya yi murmushi ya ce masa, "Cool down man, ka yi tunani, jihadi fa za ka yi." Sakar baki Ashraf ya kana ya dalla masa harara ya ce masa, "Oh, to kai kai jihadin mana." Tashi Shirem ya yana murmushi ya ce masa, "Kaga tafiyata, kai tunani, irin waɗannan yaran su ne ƙadangarun bakin tulu." Dariya Shirem ya har haƙoransa sai da suka bayyana ya ce masa, "Idan Allah ya nufa zan zama shugaban ƙasa, wallahi bata isa ta hana ni ba. Kai, ko waɗannan mutanen ƙarya suke wallahi." Kallonsa Shirem ya gyaɗa masa kai ya kaɗa masa hannu kana ya ce masa, "Haka ne. Amma fa kai tunani mai kyau, na barka lafiya." Ashraf mai da hankalinsa ya kan system ɗinsa ya ci gaba da aikin da ke gabansa. Bayan kwana 10. Wannan program ɗin da Jidda ta shi ne ya ɗaga martabarta. Saboda 'yar gwagwarmayar siyasar da aka samu ake yayi, musamman 'yan jam'iyyar NBB mai alamar gona. Kawu Musa ya zuba mata idanuwa, haka mahaifinta, saboda Gwaggo har cewa ta za ta tsine musu akan hakan. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Jidda ba, ta ƙara miƙe ƙafafuwanta tana abin da ta ga dama. Yau ita da gwamna za su fita kamfen, don haka tun safe ta shirya cikin material baƙi da adon flowers, sosai ya yi mata kyau ɗinkin. Jan mayafi ta ɗauko ta saka kana ta rataye jakarta ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Gwaggo, ni na tafi, sai magariba zan dawo." Murmushi Gwaggo ta kalle ta kana ta ce mata, "To ‘yar albarka, Allah ya taimaka ya bada sa'a." Murmushi Jidda ta har haƙoranta ya bayyana kana ta ce, "Amin gwaggona." Ƙafa ta sa ta fita daga ɗakin. A tsakar gida ta tarar da Hansai da Lubabatu sai lantana suna gyaran zoɓo, duk sun yi butu-butu. Ɗan yatsi na fuska Jidda ta ɗauke kanta. Sarai sun ganta amma babu wanda ya kula ta. Dan yanzu Jidda ta ƙara koyo rashin mutunci sabo. Yanzu yanzun nan za ta baɗa wa idanuwanta toka ta ci uban mutum babu mai magana. Saboda yanzu da 'yan daba take yawo. Har ta je ƙofar soro ta tsaya ta juyo ta ce, "Baba Lubabatu, Baba Lubabatu, malam yana ciki?" Wacce aka kira da Lubabatu ce ta ɗago ta kalle ta kana ta ce mata, "Yana kasuwa yau, kin san kasuwar garin nan ke ci ai, ko kin manta ne?" Dafe kanta Jidda ta kana ta ce, "I forget wallahi." Haka duk suka kai ta fice daga gidan.
Ɗan Isiya yana ganin ta ya burga mashin ɗinsa ya ce mata, "Tun ɗazu nake jiran ki amma kin tsaya kina tako ɗaiɗai." Ƙarasowa ta ta kalle shi kana ta ce masa, "Ala ban san kana jira na ba, ina Barakan take?" Cije bakinsa ɗan Isiya ya irin na ‘'yan daban nan kana ya ce mata, "O mata ai gab nake da in ci kut." Ai kafin ya ƙarasa Jidda da sauri ta ɗaga masa hannu ta ce masa, "Haba ɗan Isiya, wannan fa ƙawata ce, kuma ka san aminiya ta ce, duk abin da na zama ita ce sanadi. Kawai dai yanzu na lura so take ta yi baya-baya da ni, ko baka gani ba?" Wata mahaukaciyar dariya ɗan Isiya ya sheƙe da ita kana ya ce mata, "Ba dole ba, baki san Iliya ya kai kuɗinta ba?" Kasa hawa mashin ɗin Jidda dai ta dakata ta ce masa, "Wanne Iliyan?" Ɗan Isiya ko a jikinsa ya bata amsa da cewa, "Wanda kika sani mana." Jidda ji ta duniyar na juya mata ta dafe kanta. Daman shi yasa jiya ta ji su Hansai suna magana ƙasa-ƙasa har suna dariya, lallai Baraka ta cuce ta. A fili kallon ɗan Isiya ta kana ta ce masa, "Ɗan Isiya, yanzu ka san menene?" Ɗan Isiya ne ya juyo ya kalle ta kana ya ce mata, "Ni da ba akuya ba ya za in san me?" Cije laɓanta ta yi na ƙasa kana ta ce masa, "Please yanzu ba lokacin wannan maganar ba ne, ka kai ni gidan su Baraka. Dole ne in tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro." Da sauri ɗan Isiya ya tsayar da ita a zancen ya ce mata, "A'a, ba haka za a yi ba. Yanzu dai kin san gwamna ba zai iya tsayawa ya jira ki ba. Akwai waɗanda suke neman damar ki ba su samu ba. Don haka sai mun dawo ko ƙarfe 9 ne sai mu je gidansu, zan sa yara na su shirya mana makamai. Shegiya, kin san fa yanzu ta daina harkar siyasan nan. Ita za ta yi aure, maza sun gama ƙwaƙule ta." Jidda kanta ta jinjina kana ta ce masa, "Haka ne kuma." Hawa mashin ɗin ta kana ta ce masa, "Mu je kawai." Tafiya suka yi babu wanda ya ƙara cewa ƙala, yayin da zuciyar Jidda take cunkushe, ba ta taɓa zaton Iliya zai ci amanarta ba, haka Baraka. To wai ma ya aka yi Iliya ya yarda da Baraka? Ba ta san zancen zuciyar nata ya fito fili ba sai ji ta ɗan Isiya ya ce mata, wai an ce ita da Zulai ƙanwarsa suka haɗa abin, iyayensa suka ce ba zai auri mara jin magana ba. Kwafa Jidda ta yi kana ta ce masa, ai kuwa za su ga mara jin magana ganin idonsu. Dariya ɗan Isiya ya hadda buga hannun mashin ɗinsa ya ce mata, "Yau watawan." Cikin ikon Allah suka isa gidan gwamnati har an fara taron. Kiran sunanta aka yi, da sauri ta tashi ta isa gaban wani tebul ta amshi spika ta ce, "Jama'ar gurin nan, barka da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. A gurguje duba da yanayi na lokaci za mu fara abin da ya kawo mu. Geza sewa!" Tuni mutanen gurin suka ce sai Sa'id mai goro. Gyara mayafinta ta yi a zafafa ta kuma ce musu, "Durma sewa!" Haɗa baki mutanen gurin suka ƙara yi suka ce mata, "Sai Yusuf Jirga." Murmushi Jidda ta saki na cin nasara kana ta ce musu, "To ku nuna mana soyayya ta hanyar zaɓar mu a 2025 nan da sati 2 kenan. Mu kuma mu ba ku tallafi kala-kala. Za mu inganta hanyar tsaron ƙasar nan tare da wuta da ruwa, sai tallafin lafiya. In har kuka zaɓe mu kowa zai yi makaranta kyauta, za ku yarda ku zaɓi gurgun mage?" Haɗa baki mutanen gurin suka yi a tare suka ce mata a'a. Murmushi ta kuma yi na cin nasara kana ta ce musu, "Yawwa, ai daman ko masu tunani ne. Sannan za mu raba muku 2,000 kyauta ranar Asabar 12 ga watan Oktoba 2025. Ku fito tsakinku da kwarkwata ku zaɓi jam'iyyar NBB mai alamar gona." Ran gwamna ne ya yi fari tas da jawabin Jidda. Komawa ta yi ta zauna bayan ta yi sallama da mutanen. Wani ne ya ƙara fitowa ya magana, daga shi aka rufe taron. Sallama mai tsoka gwamna ya yi mata. Daga nan ta tafi gidan rediyon Geza, akwai program ɗin da za ta yi. A ɓangaren matan Ashraf kuwa Nadiya, shigowa ta hannunta riƙe da kofi ta miƙa mai, amsa a hankali ya ce mata, "Thank you, Nadiya." Kai ta gyaɗa mai ta koma ta zauna a kafaɗarsa ta kwantar da kanta. Gyara mata kwanciyar ya ta hanyar kwantar da kanta a cinyarsa. Sosai yanayin na yau ya mai daɗi kasancewar babu wata sa'insa da ta haɗa shi da Nadiya. Kafa kofin Ashraf a bakinsa da sauri ya zare ya dube ta ya ce mata, "Sweetheart." Tashi Nadiya ta ta haɗa rai ta kalle shi kana ta ce masa, "Abin da ka saka ni ne maka man yayi daɗi fiye da wanda ake maka oda ko?" Ajiyar zuciya Ashraf ya saki baya so ya sace mata gwiwa. Amma wannan abun kwata-kwata bai yi kama da coconut juice ba, amma sai dake ya ce mata ya share da murmushi ya ce, "Yayi sosai fa." Murmushi ta saki kana ta rungume shi ta ce masa, "My man, ina matuƙar son ka, Allah ya bar mu tare da kai har abada." Ajiye kofin ya yi rungume ta sosai a jikinsa ya ce mata, "I mean my dear." Daɗa rungume shi ta saki murmushi ta ɗago fuskarta ta kalle shi ta ce masa, "My man, Duk macen da ta yi gangancin kula ka, wallahi Allah ranar lahira za ta yi baƙuwa. Zara ta a jikinsa Ashraf ya yi zuba mata limsassun idanuwansa kana ya ce mata, "Me isa kishin ki yayi yawa ne? In Allah ya kaddara cewa a rayuwa zan yi mata biyu, babu yanda zan yi, dole ne in yi. Saboda yana ɗaya daga cikin ƙaddarata." Wasu hawaye ne masu tsananin zafi suka gangaro ma Nadiya, ta kalle shi ta ce masa, "Wallahi ranar zan kashe ka, in kashe ta, in kashe kaina. Kowa ma ya rasa gaba ɗaya." Sakar kafaɗar ta ya jingina da jikin luxury sofa ya ce mata, "Me isa kullum tunaninki ba shi da kyau? Kina tunanin Ubangiji zai barki? Kin san haƙƙin rai kuwa? Wannan wanne irin kishi ne? Shin baki karanta labarin littafin Kin Cuce Ni ba? Yaya Fatisar ta yi? Duk kishinta da Allah ya nufa Aryansa ya yi aure, sai da ya auri Ilham, yarinyar da take wa kallon 'yar aiki, 'yar talla." Nadiya kafa ta ɗaya kan ɗaya ta ɗora tana girgizawa ta ce masa, "Amma ai halina da na Fatisar daban ko?" Ɗaga mata hannu ya kana ya ce mata, "Duk da hakan, shin kin san menene dalilin da marubuta suke rubutu kuwa?" Kallon shi ta zuba masa idanuwanta kana ta ce mishi, "A'a." Kamo hannunta yana mata tausayi murmushi ya ce mata, "Saboda su faɗakar da al'umma ta hanyar nishaɗi cikin sauƙi su isar da saƙonsu. Ba wai suna surutu kara zuba ba ne. A'a, sai sun yi dogon nazari. Me ya faru a Destiny Love? Baki ɗauki izinar da Nusi ta ɗauka ba? Duk kuɗinki ko duk takamarki, Ubangiji yana yi wa mutum talala ne. In ya tashi kama shi ya mai kamun kazar kuku." Zara hannunta Nadiya ta yi daga nashi domin ta fara jin kasala, ta kalle shi ta ce masa, "Sweetheart," ta ja ƙarshen sunan. Don masu sauraro, mu ma a nan za mu ja namu labulan, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Haka zalika, ku ci gaba da bibiyan mu a koda yaushe, ta nan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ce dai taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif, zauren nishaɗi, nake cewa saduwar alkhairi.